Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Mutuwa Dole kashi na 12 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Sarauniya Kafiya ta dubi Sarki Kifiyan da sauran sarakunan ta ce, lallai lokacin barci na yayi, idan na tashi za ku ji yadda yara nan ta kaya tsakaninsu da iyayensu. Kawai sai ta faɗa turakarta. A can kuma dajin Fali, sarakuna uku daga yadda karunsu kimanin miliyan 100 sun dira ma Sarauki Soban wanda ke ba da tsaro a wannan yanki shida dakarunsa. Yaƙi ya kacame mai tsanani inda dakarun Yamako duk da rashin yawansu suka riƙa sassabe maƙiya kamar masu sassabe a gona. Tamkar gobara da kogi haka suke karya ƙasusuwan mazaje. Sadauki Sauban da takuba biyu yake kaftar maƙiya, duk inda ya girma sai dai kaga kawunan mazaje na tashi sama kamar tsuntsaye, jikuna na zuba kamar kago. Dan ƙari lalle maza suke maganin maza. Ganin irin kisan gillan da rubilin Yamako ke ma mazaje, sai Sarki Himmaru ya fusata, ya kwarara ihu, ya kama sababi yana zagin dakarunsa yana cewa, kai tsinannu asararru, ta yaya za ku bari wasu ƙalilan mutane su riƙa muku kisan gilla game da kisan kiyahi? Lallai ku sani tauraruwa Zahalu ta fusata tana gab da tsine muku albarka. Kayya ai ko da jan haka sai mayaƙa suka yi ihu game da kururuwa suka kewaye ƙabilun Yamako. Take suka nuna musu sarkin yawa fi sarkin ƙarfi, suka yi musu rubdugu, take suka kashe su baki ɗaya. Sai Sarauki Saban ne ya rage, amma baki ɗaya dakarunsa an kashe su kaf. Don ƙari Sarauki Saban ya kwara da ihu ya haukace, ya riƙa kisa irin na ramuwar gayya, sai dai ka ga dakaru sun yanyame shi kamar za su cinye shi. Amma da Sadauki Sauban ya yi gunji ya kai kora dama da hagu, sai ka ga fili nan fa ya zame musu alaƙaƙa, ya dinga yanke kawunan mazaje game da farke tumbin mazaje. Kai ko da sarakunan nan suka ga irin mummunan ɓarnar da Sadauki Sauban yake ma jama'ar su, sai suka yi ma jama'ar su tsawa suka ce, kai tsinannu, ku kame da dakaran nan da ransa. Ai sai dakarun suka yi da'ira suka kewaye Sadauki Sauban ta ko'ina da dogayen masu, wasu kuma suka ɗana baka kwari da baka, amma sai ya ƙi saurarawa, sai da ya ji shigan masu da takuba a sassan jikinsa ya faɗo daga kan dokinsa. Dakaru suka yi niyyar yi masa rubdugu, sai Sarki Himaru ya daka musu tsawa, take suka dakata gami da ja da baya. Sarki Himaru ya kama gashin kan Sarauki Sauban ya ce, kai tsinanne, lalle ka mana barna mai yawa, to za mu ɗau fansa ta hanyar kashe ɗaukacin jama'ar ku. Sarauki Sauban ya yi murmushi ya ce, ba za ka iya ba, lalle ba za ku bar gurin nan ba, dukkaninku sai kun mutu. Sarki Himaru ya fusata ya sanya takobi ya datse kan Sadauki Sauban dan ƙari. Sai aka ji wani ihu game da tsawa, ko da dakarun suka yi duba sai suka yi tozali da Yarima Umkar, Gimbiya Lina, Sadauki Shauƙib suna zubar da hawaye. Suna zubar da hawaye. Yarima Umkar ya yi kwarara ihu ya daka ma Sarki Imarar da jama'arsa tsawa ya ce, kai tsinannu asararru, lallai a bisa zunubanku na kashe mana mutane, to ɗayanku ba zai rayu ba, tabbas baki ɗayanku sai kun mutu. Sarki Himaru ya bushe da dariya tamkar mahaukaci, sai da ya dariyar ta ishe shi, sannan ya ɗaure fuska tamkar ya hango mutuwarsa. Ya ce, kai Yarima Umkar, lallai ka sani na ji daɗin zuwanka wannan guri kai da abokanka, domin in haɗa ku in kashe, sannan in ƙarasa ƙauyenku in kashe jama'arku baki ɗaya, domin in hutar da sarakunan duniya daga barazanar da kuke mana. Gimbiya Lina ta ce, kai wawa, lallai ka sani duk duniya babu wani mahaluki da ya isa ya ɓatar da ƙabilar mu a doron ƙasa, domin mu murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da muka shirya. Ke sarauniya Lahura ta daka ma Gimbiya Lina tsawa ta ce, ke sakarya, lallai ki sani mu kawai gamayyar sarakuna uku da dakaru miliyan 10 mun tankaro ƙauyenku da niyyar shafe ƙauyenku baki ɗayanku. Sannan ku sani ko da kuna da ƙarfi da izzar da za ku iya hana babbake wannan ƙauye da jama'a cikinsa, to ta ko'ina a cikin duniyar nan sarakuna da matsafa da manya-manyan bokaye suna nan suna muku mugun tanaji.
Don ganin sun hallaka baki ɗaya ƙabilunku a doron duniya, kuma tabbas wannan al'amari sai ya faru. Sadauki Yaukib ya ce, ƙarya ne, lalle ku sani bakin alƙalami ya bushe, takardar rubutu ta yage. Tabbas duk abin da abin bauta ya hukunta, to fa mutum ko aljan babu wanda isa ya dakatar da shi. Ya ɗaga murya ya ce, lallai muna masu rantsuwa da ƙarfin dantsanmu, jarumtarmu da kuma galabarmu akan maƙiya, sai mun cimma ƙaddararmu, sai mun sama ma duniya sauƙi, sai mun kawar da zalunci da mugunta a doron duniya. Tabbas abin da azzalumai da matsafa suke gudu game da cewa wata rana ƙabilar ƙaramar ƙabila mai riko da gaskiya da amana za ta mulki duniya, to fa sai ya faru. Dan ƙari waɗannan kalamai na Sarauki Yauƙif sun hasala sarakunan na uku. Sarki Dargwal ya kwara da ihu ya ce, kai rahin jini rashin tsagawa, yawan maganganu rashin atabu. Ya ɗaga murya tare da kallon tulin dakarunsu ya ce, lokacin mutuwa ya a fara yaƙi. Take dakaru suka kwarma ihu, suka karci ƙasa, suka yi kansu Yarima Umkar suna kururuwa. Yarima Umkar ya duba abokansa ya ce, ‘'yan uwana, lalle ku sani mutuwa dole ne, amma komai rintsi sai ta jira lokaci. Ku tunkari maƙiyanku domin sada su da ajalinsu. Ohoho, suka kwara da ihu su huɗu suka tunkari dakaru miliyan 10 suna ihu gami da kururuwa tabɗijan, suna aikin aiki rage wahala, domin lokacin da aka haɗu sai su Yarima Umkar suka tarwatse. Kowanne ya zaɓi kusurwan maƙiya ya auka musu da sara da suka ba ƙaƙƙautawa, kamar saukar annoba haka suke da gargazar maƙiya. Yaƙi mai tsanani ya sarƙe, masifa ta kunnu. Yarima Umkar a hasale yake wannan yaƙi tamkar baƙar guguwa haka yake fatali da mazaje, yana aika su kiyama, baya barin wani kai face ya sare shi, haka bai ƙyale wani ƙirji face ya fasa shi. Sadauki Yabki ya riƙa karya, ya riƙa zarya tsakanin mazaje yana tura su kiyama. A duk lokacin da ya kai sara ko suka, to fa al'amarin ba kyan gani ko faɗa. Idan shi ma Sadauki Sauban idan ya yi kundin bala a tsakanin abokan gaba, ya riƙa musu kisa irin na ƙare dangi, ya riƙa gabatar da makahon yaƙi, ya kashe mutum ya kashe dokinsa. Kai ya tuni komai ya dagula, jini ya fantsama, rayuka suka riƙa salwanta, kawuna suka riƙa zuba a ƙasa. Ita kuwa Gimbiya Lina kamar tsuntsuwa ta riƙa tashi sama tana watsa ma maƙiya wasu baƙaƙen taurari. Duk tauraruwar da tauraruwa ɗaya sai ta hallaka dakaru 2000 ko 3. Yaƙi yayi yaƙi, masifa ta yi masifa, sai Yarima Unkar, Gimbiya Lina, Sadauki Yabkiyo da kuma sauran sadaukin suka zare jikinsu a filin daga suka koma gefe, kuma kowannensu ya tsaya kusurwansa shi kaɗai. Sarki Himar ya ce, ya dai yara, kun jiyo ƙanshin mutuwa ne ku fice a fili, kuka fice a filin yaƙi? Ya ɗaga kai ya ce, to ai ko kun yaƙi ko kar ku yi, mutuwa ta zama muku dole. Yarima Unkar ya ce, kai wawa, lallai ka sani ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Ya ce, tabbas mutuwa na yawa tsakaninmu, kuma dole ne ko mu ko ku, wasu sai sun mace a yau ɗin nan. Sarauniya Lahura ta kwara da ihu ta daka ma dakaru tsawa ta ce, mazaje, ku kasu kashi huɗu, lalle cikin sa'a guda muna buƙatan kowane yanki ya zo mana da kan abokin gabarsa. Mazaje suka yi kururuwa suka kasu kashi huɗu, kowane kashi ya tunkari mutum ɗaya. Kayya, dakarun nan sun san masifar da suke tunkara, to da ba su je ba. Yarima Unkar ya duro akan dokinsa ya tsuguna a ƙasa, ita ma Gimbiya Lina ta duro ta tsugunna, haka Sadauki Haukiw, haka ma Sadauki Sauban, baki ɗaya suka tsugunna a ƙasa suna wani mimi mimi da baki suna karanto kalaman surƙulle game da waƙoƙin tsafi, inda dakaru suka ci gaba da tunkaro suna ihu da kururuwa. Ko kallo dakarun ba sa yi, kawai sun dukufa ne a wajen karanto waƙoƙin tsafi da kalaman surƙulle. Sai da ya rage saura ƙiris dakarun nan su riske, sai suka dunƙule hannayen suka taƙarƙare iya ƙarfinsu, suka doki ƙasa da ƙarfin tsiya. Lalle kayya, lalle tsafi gaskiyar mai shi. Ai sai ƙasa ta kama girgiza tana wani rawa gami da zillo. Take ƙasa ta kama rubta tana burmawa da gayyar mazaje. Tuni dakarun nan suka ruɗe gami da tsorata, sun yi yunƙurin tserewa, amma ina, ɗayansu babu wanda ya tsira. Kaf sai da suka burma ƙarƙashin ƙasa suka hallaka, sannan ƙasa ta koma ta maye Ta maye kamar wani al'amari bai taɓa faruwa ba. Sarakunan nan uku suka kwarara ihu gami da zare makamai suka yo kansu Yarima Unkar, su ma su Yarima Unkar suka kwarara ihu suka yo kansu. Saura ƙirin su haɗu kawai lokaci guda sai haske ya gushe, duhu ya mamaye ko ina ko ina. Saboda tsananin duhu ko tafi hannu baya ganuwa. Bisa cilas kowannen su ya tsaya can duhun ya gushe, haske ya dawo. Sai su Yarima Unkar suka nemi sarki Shimaru suka rasa. Elina ta ɗaga kanta sama sai ta hangi ƙaton tsuntsun da yana ɗauke da sarakunan uku, ta kwara da ihu suka yunƙura za su bi su. Sai tsohuwar nan ta bayyana ta ce, "Ku dakata." Yarinya ta ce, "A'a kaka, ki bar mu mu riski maƙiyanmu." Ta daka mata tsawa. Ta daka mata tsawa. Ta daka wa Yalina Gimbiya Yalina tsawa ta ce, "Ke mahaukaciyar yarinya, ki ƙyale wancan heɗaniyar, domin akwai abin da ya fita jikin Yalina ya fita." Jikin Yalina ya sanyi domin bata taɓa mata irin wannan magana ba cikin fushi ba. Yarima Unkar ya ce, "Kaka, wani aiki ne a gaban mu?" Tsohuwa ta ce, "Ku sani ya ku jikokina, sarakunan duniya suna nan suna mana mugun tanaji, sannan sun yi rantsuwa game da shan alwashin cewa sai sun karar da ƙabilunmu a duniya. Lallai ku sani shirin su na dab da kammala, domin sarauniya Kafiya tana dab da gama ba manyan sarakunan duniya labarin ƙasar Hirab, labarin sarakuna bakwai 'yan uwan juna masu tsananin ƙiyayya da juna. Daula ce wanda yawanta ya kai yawan rabin duniya, amma zaman lafiya ya ƙi samuwa a yankin har yanzu. Masifa ce ke wanzuwa a yankin. To amma ku sani sarauniya Kaifiya na gama ba su wannan labari za su fita neman wani abu guda ɗaya wanda shine zai haɗa kan sarakunan bakwai, kuma da zaran kansu ya haɗu to za su tunkare mu da balbalin bala'i, kuma da alamu za su yi mana mummunan ɓarna wanda sai sun yi sanadiyar tarwatsewar ƙabilunmu mu watsu a sassan duniya daban-daban, kuma sai mun yi garari da watan gaririya a cikin duniya, sai mun sha wahala a duniya, sai mun yi mugun sa'a za mu sake ganin juna." Ko da jin wannan furuci na tsohuwa sai Yarima Unkar, Sadauki Shaukib, Gimbiya Yalina, Sadauki Sauban suka yi shiru suka faɗa kogin tunani. Can Sadauki Sauban ya ce, "Kaka, shin wai me muka ma sarakunan duniya ne suka tsane mu?" Tsohuwa ta ce, "Alƙaluman tsafi sun tabbatar ma da bokayen duniya cewa a kwana tahi wannan ƙabila namu za su sami ɗaukaka, za su yi ƙarfi na ban mamaki, za su yaƙi zalunci da miyagun sarakunan na duniya. Kai ƙabilar mu sun kafa tutar adalci a ko'ina a kowace ƙasa na sassan duniya, kuma ƙabilunmu za su sami wannan nasara ne a sakamakon shiga wani sabon addini da za su yi nan gaba. To shine fa sarakuna da matsafa da jarumai da sadaukai har da aljanu suka sha alwahin cewa sai sun hallaka ƙabilar mu kafin zuwa wannan rana." Yarima Unkar ya ce, "Kaka, yanzu menene a gabanmu?" Tsohuwa ta ce, "Za ku yi tattaki zuwa farin dutse domin ku samo wasu fararen duwatsu guda bakwai. Waɗannan duwatsu su ne za su taimake mu wajen gano junanmu a lokacin da muka watsa a duniya, domin kowane shugaba zai riƙi dutse ɗaya. A duk lokacin da muka yi arangama da juna, to wannan farin dutse zai sauya kala ya zama jajur. To a duk inda muka ga haka, to mu ne lalle yaƙi ya haramta a tsakaninmu." Ko da suka ji wannan bayani sai Yarima Unkar ya ce, "A wani yanki ne farin dutse yake, yake tsohuwa?" Ta ce, "Yana yankin Matur, yankin mai cike da haɗari, miyagun aljanu da arnan daji gami da mugayen dabbobi masu cin naman mutane." Ta ce, "Sannan in kun yi nasara kaiwa dutsen, to sai kun yi baƙin gumurzu da fararen aljanu masu matuƙar haɗari, domin fararen aljanun sun haura shekaru 10,000 a duniya, amma ba a taɓa samun wani sarki ko sadauki, jarumin mutum ko aljan da ya taɓa galaba a kansu ba, domin ba sa mutuwa." Gimbiya ne ta ce, "Dama akwai wata halitta a wannan duniya da ba ta mutuwa?" Tsohuwa ta ce, "A'a, suna mutuwa, amma ba a filin yaƙi ba. Tabbas sukan mutu sakamakon ciwo ko wani tsautsayi, amma kashe su da makami, wuƙa, takobi ko mashi, to ba sa tasiri a jikinsu." Tsohuwar ta ce, "Fiye da shekara 10,000 amma an kasa gano makasa a jikinsu." Sarki Shauki ya buɗe baki zai yi magana, sai Yarima Unkar ya ce, "A'a, ya isa, ina cewa dai suna mutuwa." Tsohuwa ta ce, "Tabbas suna mutuwa." Sai Yarima Unkar ya yi tsalle ya haye doki ya ce, "Lallai za mu tunkari yankin Matur, za mu gwabza yaƙi da aljanu da shaiɗanun mutane, kuma mu yi arangama da miyagun halittu. A ƙarshe Mu yi kicibis da fararen aljanu. Ya ɗaga murya ya ce, to suna da zaɓi biyu, ko dai su bar mu hau farin dutse, ko kuma tarihinsu na tsawon shekara 10,000 zai karye. Tsohuwa ta ce, ka je Yarima Unkar, ɗan sarki jikan sarki, nasara taka ce, galaba a jininka ne kai. Ta dubi Sadauki Hefki, Gimbiya Lina, Sadauki Sauban, ta ce, ku je jikokina, lallai ku sani mutuwa dole ce. Ko ka fita yaƙi ko ka zauna a gida, to dole sai ka mutu. Kawai sai suka sumbaci tsohuwar nan, suka ɗare dawakansu a tare, suka sami linzaman, suka saki linzaman dawakan kamar fitar kibiya. Haka dawakan suka fita a guje suna ta da ƙura, suka ɓace a cikin ƙura. Ba su da wani buri face su gansu a yankin Matur. A can masarautar Durman kuwa, Sarauniya Kaifiya ta bayyana a fadarta tana ɗauke da sarakuna uku da ta ceto daga gabar mutuwa ta aje su. Nan take ta ba su wani ruwa suna sha, sai suka wartsake, suka ji komai nasu ya dawo daidai. Take suka yi sujada ga Sarauniya Kaifiya, ta ce, ba damuwa, kuna cikin aminci na da kuma yarda ta, sannan ku saurari wannan labarin domin cikar burinku. Sai ta ci gaba da cewa, a fusace Amkaya da ƙannanta shida suka zare takuba suka yi waje da niyyar sare kawunan iyayensu domin ɗaukar fansar babansu Sadauki Namru. Suna fita waje sai suka sha mamaki domin iyayen nan nasu suka gani su bakwai sun jeru. Nan fa aka fara hararen juna. A fusace Amkaya ta ce, ya ku ƙannena, haƙiƙa mun yi rantsuwa na saro kawunan iyayenmu mata, to yanzu ga su a gabanmu, lallai mu cika alƙawarinmu domin ɗaukar fansar babanmu. A tare yaran suka kwara da ihu suka yi kan iyayen nasu, saura ƙiris su sauke kawunan, sai suka ji an kwara da ihu game da tsawa mai firgitarwa. Cak suka tsaya game da juyowa domin su ga mamallakin ihun. Ai sai suka ga wasu baƙaƙen aljanu su bakwai masu mummunan siffa suna huci, wuta na fita a ƙofofin hancinsu. Kan kowane aljani akwai wani dogon ƙaho mai tsawo har yana murɗewa. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin yaran nan bakwai da baƙaƙen aljanun bakwai. Sai iyayen nan na suka bushe da dariya. Ibiliya ta kalli yaran ta ce, mu ne iyayenku, mu ne muka haife ku, amma kun guje mu, kun tarewa abokiyar gabar mu. To ku sani akan cikar burinmu za mu iya kashe ko ma waye. Ta dubi aljanun nan ta ce, kai ibilisai, ku sarrafa min yaran nan, ku sarrafa min yaran nan. Lokacin da aka yi taho mu gama tsakanin yaran nan da aljanun nan bakwai, sai aka haɗu a tsakiya. Yaƙi mai tada hankali ya ɓullu, inda aljanun nan suka riƙa kai ma yaran nan miyagun sara da suka domin farauce rayuwarsu. Su kuma yaran suka himmatu wajen kaucewa gami da mai da martani. Nan fa aka riƙa bugu bugin buga, ƙaran haɗuwar takuba ya karaɗe gidan sarautar baki ɗaya. Tuni dakaru suka shiga bulbulowa domin su kai ma yaran nan ɗauke, amma sai Hamliya, babbar matan sarki Masaruf, ta daka musu tsawa ta ce, lallai babu mai shiga wannan yaƙi, kawai kowa zira idanunsa ya kallon yadda za ta kaya. Baƙin gumurzu ya ci gaba da wakana. Ana wannan baƙin artabun ne aljanu da ke gogawa Munaya ya shammace ta, da ke gogawa da Munaya ya shammace ta, ya shaƙe mata, ya sheƙa mata takobi a gadon baya. Ta kwarma ihu, bayan ta ya dare, jini ya tsartuwa, ya sa ƙafa ya banke ta, inda aljanin ma aljani mai gogawa da sanaya shi ma ya shammace ta, ya kife ta da mari, ta ruɗe ta fita yayyacinta, ya damƙe ta, ya sama da ita, ya maka da ƙasa, ya take ta. Haka ya faru ga Amkaya, abokin karawanta, ya takura ta, ya ƙuntata ta, ya toshe mata ƙofar tsira, ya ƙure mata jarumtarta, ya tafka mata sara a kafaɗa, jini ya kece, ya sa ƙafa ya banke ta. Haka ita ma Musaya nata ya kai mata, ya kai ta ƙasa. Aiko da babban su Amkaya ta ga baki ɗaya 'yan uwanta an musu mummunan illa ga abokin karawanta, shi ma ya himmatu wajen kai mata miyagun hare-hare, sai ranta ya ɓaci ta kwarma ihu. A lokacin ne aljani ya kawo mata wani makawan sara da niyyar datse mata kai. Ta durƙusa, saran ya wuce kamar walƙiya, ta zaro wata ƙaramar wuƙa ta soki aljanin nan a hamata. Saboda tsananin zafi ya kwarara ihu. Amkaya ta daka tsalle, sai ga ta a wuyansa, tuni ta soka mar tsinin wuƙa A tsakiyar kansa ta dire a ƙasa, shi kuma ya sulale ƙasa matacce. Dan ƙari kamar kibiya haka yaran nan suka miƙe suka kwara da ihu game da girgiza suka fuskanci abokan karawarsu. Amkaya ta ce, kai ƙanne na, lallai ku sani abin kunya ne a ce a masarautar mu a gaban jama'ar mu wasu ƙananan shaidanu su yi jayayya da mu. Ta ɗaga murya ta ce, ku farmaki tsinannu da salon yaƙi da za ku tura maƙiyanku kiyama. Kai ya yaran nan suka kwara da ihu suka girgiza takubansu suka yi kan junansu suna aljanun nan suna ihu suna su ma aljanun nan suka yo kan yaran suna ruri. Za a yi haɗuwar mutum da aljan, suna haɗuwa aka yi kwaran kwatsam a tare kuma a lokaci guda yaran nan suka yayyanki aljanu a ciki, take suka farke cikinsu, hanji yayo waje. A tare yaran suka daka tsalle suka yi sara a lokaci guda, sai suka sare kawunan aljanun shida. Aljanun suka zube ƙasa matattu. Yaran matan suka jere su shida, yayarsu Amkaya ta ƙaraso gunsu cikin isa da nuna takama, suka rungume juna a lokaci guda kuma suka saki juna, sannan suka tunkari iyayensu fuskansu a murtuƙe suna wani cika suna batsewa. Iyayen nan na suka riƙa ja da ba, inda yaran suka ritsa iyayen a tare suka ɗaga takobi da niyyar sauke kawunansu. Kawai sai suka ja an kwara da ihu game da daka musu tsawa. A bisa jin ihun mahaifiyar Sanawiya, dole suka dakata game da sauke takubansu, suka juya suka yi ido biyu da sarauniya Sanawiya. Ta zuba musu ido ta ce, kai yara, shin kun yi hauka ne kuke yunƙurin kashe iyayen da suka haife ku? Amkaya ta ce, ki gafarce mu ya ke ummina, ki sani waɗannan iyaye namu sun aikata babban zunubin da bai kamata su rayu ba, kuma ba za mu taɓa yafe ma kanmu ba har sai mun kashe su da hannayenmu. Sarauniya ta ce, wane irin zunubi ne suka aikata mana ya ku ‘ya'yana? Kawai sai yaran nan suka faye da kuka suka ce sun haɗa baki da mai ba ɗan uwanki abinci Sadauki na sun sanya masa guba abin sha ya sha kuma ya mutu. Sarauniya Sarauniya ta kwara da ihu ta fashe da kuka da tsani gam'i da ban tausayi, ta zare takobi ta nufi matan nan bakwai kishiyoyinta tana huci, su kuma suka durƙushe bisa gwiwoyin suna zub da hawayen nadama. Ko da sarauniya Sanawiya ta zo dab da su ta ɗaga takobin da niyyar sare kawunan su, amma sai ta kasa. Amkaya ta ce, mama ki kashe su, kar ki kuskuren barin su a raye domin su za su kashe ki. Ina ai sai ta sauke takobin ta ce, a'a lallai ba zan kashe su ba, a ji a ɗaure su a gidan kurkuku har sai na neme su. Take aka yi gaba da su. Tun daga wannan rana ƙasar Hirar ta zauna lafiya har tsawon shekaru 25. Yarima Masaruf ya girma ya zama cikakken saurayi, ya taya cikin gata game da soyayyar 'yan uwansa matan nan bakwai. Sai sarauniya Sanawiya ta shirya yin murabus domin ta ba ɗanta Yarima Masaruf mulkin ƙasar Hirab. Nan fa aka shirya ƙasaitaccen biki da ba taɓa yin irinsa ba a birnin Shirab. Bayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe sai aka ma Yarima Masaruf naɗi ya zama sarkin ƙasar Hirab. Sai aka umarce shi da ya yi ma jama'a bayani a matsayinsa na babban sarki. Bayan ya yi godiya ga ababen bauta sai ya ce, ya ku jama'a ta, a matsayina na sarkin Shirab, daga yau na raba ƙasar zuwa Shirab gida takwas. Ni ne zan zama babban sarki inda sauran ƙasashe. Yan uwana mata guda bakwai su ne za su yi mulki a wannan yankunan domin su ma sun gaji sarauta. Dan ƙari ai sai jama'a suka cika da mamaki irin wannan tsari mai kyau. Sanawiya da kanta ta rangada guda, take makaɗa suka saki ganguna, mawaƙa suka fara rera waƙoƙin yabo ga sabon sarki Masaruf bin Masruf. Bayan an sami natsuwa sai aka ma 'yan uwan sarki Masaruf naɗi, sannan sarki Masaruf ya yi umarnin da a fito da matan nan bakwai kishiyoyin Sanawiya, aka yi musu afuwa, sannan aka ce kowace mace ta bi 'yarta masarautarta zauna ko a samu zaman lafiya. Mutane suka yi ta murna suna mamakin irin wannan hikima da adalci irin na sarki Masaruf. Sai dai kash, jama'a ba su san wannan hukunci na sarki Masaruf ita ce za ta janyo musu masifa da balbalin bala'i ba, bala'in da sai an yi asarar rayuka marasa adadi, za a zubar da jini kamar ruwan sama. Tabbas abin sai ya zarce saninsu, sai ya hargitsa tunaninsu. Kash, mai sauraro, mu haɗa kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu. A har kullum na gode, sai mu tara a kashi na gaba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.